Hausa Media Circle.
A cikin jawabinsa ga Majalisar Dattawa, Sanata Ali Ndume ya ce rahoton da Bankin Raya Ƙasa ya fitar a ranar 13 ga watan Yuli na wannan shekara da muke ciki ya bayyana yadda aka kasafta naira biliyan 483 a matsayin lamuni da ya kamata a tallafa wa ƙananan masana'antu domin ceto su daga rugujewa. Ndume ya ce abin da ya ɗaga masa hankali shine cewa kashi 11 cikin 100 na kuɗin su ne aka ware wa jihohi 19 na Arewa, wanda ya kama naira biliyan 53 da miliyan 130 kacal, amma jihar Legas ya samu kashi 47 cikin 100, wanda ya kama naira biliyan 227 da miliyan 10 shi kaɗai.
Dalilin da aka yi wannan banki da kuma kuɗaɗen da suke rabarwa din ya je hannun waɗanda ya kamata, kuma a gani a kasa, ma'ana a gani cewa masana'antu suna tasowa to ta hanyar taimakon wannan banki din, tunda an kira shi ma Developmental Bank of Nigeria, dalilin yin sa kenan. Central Bank ta sha da gwamnatin Buhari ta sha fidda wayansu hanyoyin da za a taimaka ma talakawa, amma har yanzu ba a gani a kasa don matsalan wayanda aka sa su su yi. To shi yasa muke so mu yi bincike a Senate, in akwai wayanda suka hana ruwa gudu, a sanya da za a kau da su.
Ndume ya ce an kafa Bankin Raya Ƙasa wato DBN ne domin ya rage matsalolin da ƙananan hukumomi da matsakaitan kamfanoni ke fuskanta a ƙasar, ta samar musu da bashin kuɗaɗen ta hanyar da za ta dace da kasuwa mai ɗorewa domin a samu farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa cikin gaggawa, amma haka bai samu ba, sai bala'in talauci da al'umma ke kuka a kai. Amma ga sanata mai wakiltan Katsina ta Arewa, Ahmad Babba Kaita, yana mai ra'ayin cewa kafa wannan kwamiti na bincike a daidai wannan gaba da mulki ya riga ya zo ƙarshe ɓata lokaci ne kawai.
Ni na ganin an kawo wannan ne kawai don a ƙara ɓata ma 'yan Najeriya hankali da kuma ɓata musu lokaci. Ba ni goyon bayan wani kwamiti a sabo gwamnati ta zo ta yi binciken abin da ya faru. Abin da zai ƙara baki haushi da kuma abin babban takaici shine duk waɗanda suke ba da hanyoyin tallafin nan da manya-manyan arewa da ministocinmu da famsec ɗinmu da kuma head of agencies na waɗannan kuɗaɗe ko kuma abubuwan da ake ba da don tallafi, duk su ne suka cika wurin. In kin dawo nan majalisa, mu ma muna da irin namu laifi, saboda kwamitocinmu dama ya kamata su sa ido kan irin waɗannan abubuwan. To kuma yanzu abu ya zo ƙarshe, sai a zo a ce an yi wani kwamiti. Kwamiti ɗin ma ɓata lokaci ne.
Sanata mai wakiltar Neja ta Arewa, Muhammad Sani Musa, shine ke jagorantar kwamitin tare da Sanata Abdullahi Ibrahim Ɗanbaba da Sanata Ayo Akinyelure da Sanata Matthew Urhoghide, sai Sanata Uche Lilian Ekwunife da Sanata Sadiq Umar, sai Sanata Muhammad Ali Ndume da kansa. An ba su makonni 2 su kammala aikin binciken su gabatar wa majalisar dattawa da rahoto.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.